Jama'a, barkanmu da warhaka. Ga labarai guda biyar manya-manya da ke tashi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Zaman kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Sergi Roberto, a Barcelona na ƙara yin baya-baya da ƙungiyar sakamakon yadda aka yi fatali da sabunta kwantaragin nasa da aka yi shirin yi. Sannan kuma Hansi Flick zai bawa Ansu Fati dama domin nuna kanshi a wasannin share fagen shiga sabuwar kakar wasa da zamu shiga. Haka kuma a labari na uku za ku ji cewa Hansi Flick ya bayyana Araujo, Pedri da De Jong a matsayin waɗanda suke jigogi a ƙungiyarsa da zai kafa. A labari na huɗu kuma, ƙungiyoyi daga Saudiya sun shirya tsaf domin biyan kuɗi guri da guga wuri kuma euro miliyan 100 akan ɗan wasan ƙasar Brazil kuma na Barcelona, wato Raphinha. Sannan kotu ta wanke Basa daga badakalan Negreira da ake zargin Basa da ita, yayin da manya-manyan jaridu suka ƙi rawaito labarin duba da an wanke Barcelona. Za mu ci gaba da zuba ido domin ganin ko za su wanke Barcelona a bisa zargin da suka dinga mata ko kuwa a'a. Yanzu dai Barcelona ba ta da wannan laifi. 'Yan amana, mu huta lafiya.